الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله نبينا محمد عبده ورسوله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى سائر الأنبياء.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Allahu la ilaha illa huwa. Allahu shine Allah, kuma shine suna na Allah wanda babu wani suna da bai yadda ya karɓi wakilci ba irin Allahu. Allah kaɗai kwal ake cewa Allahu, daga shi babu wanda za a cewa Allahu. Da aka ce Allahu Allah, la ilaha, ba wani abin bauta bisa cancanta da gaskiya, illa huwa, sai shi dai wannan Allahu dai. Alhayyu shi ne rayayyen sarkin da rayuwarsa ba wanda ya san mafarinta kuma ba ta da mafari, kuma rayuwar da ba wanda ya san ƙarshenta don ba ta da ƙarshen. Shi ne alhayyu, wanda duk wani mai rayuwa a duniya Allah ne ya san masa, ya ba shi aron rayuwa. Da haka rayuwar wannan tana da siffa biyu. Wanda ba Allah ba, rayuwarsa tana da siffa biyu: an san farkonta, sannan kuma tana da ƙarshe. Amma Allah rayuwarsa ba ta da farko, ba ta da ƙarshe. Alƙayyum, wanda yake tsaye a karan kansa, shi ke kula da kansa, ba wanda yake kula da shi, kuma shi ne yake kula da waninsa. Ina jin duk mun yi bayanin wannan jiya ko? Kuma shi ke kula da waninsa. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Muraja'a ɗaya nake so ku yi, sai mu ɗora da bayanin alƙayyum. Wannan Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum, in ka tsaya daidai nan, duk abin da zaka fassara zuwa ƙarshen wa huwa aliyul azim tafsiri ne ko bayani ne na siffofin alhayyu alqayyum. Misali, Allahu la ilaha illa huwa, sai muka ce shine wa? Alhayyu. Alhayyu din shine me? Allahu la ilaha illa huwa. Alqayyum din shine wa? Allahu la ilaha illa huwa. La ta'khudhuhu sinatun wala ne nawm. Bacci bai taba kama, gangadi bai taba kama shi ba, ballantana ma i bacci. Waye wanda bacci bai taba kama shi ba? In an tambaye ka ko bai taba gangadi ba, sai ka ce shine Allahu la ilaha illa huwa. Ina ba ta binci wannan. Kenan da mai tambaya zai tambaye ka, wane ne duk faɗin sarari, wane ne wanda bai taba gyangyaɗi ba, bai taba bacci ba? Kaga babu wani annabi da zaka ambata a nan, domin annabi bawa ne. Ina ba ta binci wannan. Babu wani mala'ika, kaga mala'iku su taba bacci ba, haka ne? Ba sa bacci, ba sa ci, ba sa sha. Amma akwai inda a nan zaka taba su. Bari mu zo za ku gani. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm, sai ka ce Allahu la ilaha illa huwa din kenan. To lahu ma fis samawati wa ma fil ard, duk abin da ka gani tsakanin sammai da kasai mallakinsa ne. Lahu, lamun din a nan littamlik ce. Shi yasa malaman tafsiri suka ce da cewa akai ma fis samawati wa ma fil ardi lahu, lahu din ta zo a ƙarshe ba a farko ba, to kenan da musharaka akai tsakanin Allah da wasu wajen kafa sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninta. Amma sai ta zo a farko dan ka san ba mai ita sai Allah shi kadai. Sai ya ce lahu, mallakinsa ne shi kadai, ma fi samawati wa ma fil ard, Abin da yake sammai da ƙasai da abin da yake sararinsu. To kaga a daidai nan da mai tambaya zai tambaye ka, wai sammai da ƙasai da abin da yake cikinta na waye shi kaɗai? Sai ka ce na Allahu la ilaha illa huwa ne. Ina ba ta fahimci wannan. Kenan mala'iku duk da suna da yawa a sama, su ma bayi ne, bauta suke yi ga wanda shi ya mallaki sammai da ƙasai. Su ma wasu halitta ne da aka zuba don su irin nau'in ibadarsu, amma ba musharaka suka yi da Allah ba. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi idni. Waye wannan wanda ya isa ceto a wajen ubangijin Allah bai ba shi izini ba? Babu. Shi ma sifa ce ta Allahu la ilaha illa huwa. Ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum. Ya san abin da ke baya gare su da abin da ke gaba gare su. Duk abin da ka sani, la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Kenan wannan shi ma sifa ce ta wa Allahu la ilaha illa huwa. Kenan duk wannan abin da muka faɗa yanzu, ba wani annabi, ba wani mala'ika, ba wani mai ƙarfin iko, ba wani mai sarauta, ba wani aljani, ba wani mutum da ya tarayya da Allah a cikinsu. Da haka wannan aya ce da take raddi mai ƙarfi zuwa ga Yahudawa da Nasarawa da mulhidai da zindiƙai da wanda suke ganin aƙidar cewa kowa Allah ne. A nan Allah ya gaya ma shi ne tafarrada, ya kaɗaita shi kaɗai da wannan al'amuran, bayan shi ba wanda yake ɓanta da su. Mutuwa bacci ne ko ba bacci ba ne? Eh, mutuwa bacci ne wani ƙur'ani ma ya ambace ta daga ko bai faɗa ba? Allahu ya tawaffal mai anfusu, ba ya faɗa ba ne? To mala'iku za su mutu ko ba za su mutu ba? So su ma nasu baccin kenan mai nauyi ma ko wanda ba a farkawa. Kullu nafsin za iqatil maut, kullu man alaiha fan, kullu shay'in halikun illa. Ba ma wannan ba tukunna, ai annabi hadisi ya tabbata mala'ikan mutuwa na ƙarshe Allah zai zare masa rai ya mutu. Daga duk mala'iku da kake gani mutuwa za shi. Dan Allah ya riga yayi alƙawari cewa wa yabqa wajhu rabbuka dhul jalali wal ikram. Ba wanda zai wanzu in ba Allah shi kadai ba. Allah ka sa dai mu cika da imani. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi. Ba wanda yake kewaye da ilimin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah ya riga yi sanin komai kafin kowa, kafin komai din. Da haka ba wanda zai iya ihata ya ce ya san duka ilimin Allah. Shine abin da aya take magana. Ba kai, wallahi na rantse muku da Allah, ba wanda ya isa ya san kaso 1 cikin miliyan ɗin ilimin Allah, babu shi. Duk wanda ka gani, annabawa ne, mala'iku ne, ko ma waye, ɗan kaɗan Allah ya sanar da shi. Ai Allah ya irin wannan tahaddin, ina jin ko ga Yahudawa, wa yas'alunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi. Sai Allah ya ce me? Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. To haka wannan ayar dalili ne na biyu da yake nuna ba wanda ya isa ya kewaye ilimin Allah. Ilimin Allah ya wuce nan. Babban misali ya ce wa huwa allamul ghuyub, sai ya kawo shi da sigatul mubalaga, ni ne masanin dukkanin wani gaibu. Bayan Allah babu mai wannan. Wa huwa allamul ghuyub, ce alimul ghaib wash shahada, masanin abin da yake fai da abin da yake ɓoye. Banda Allah babu wanda ya tumbatsa, iliminsa ya ƙure komansa, shi kaɗai ne, babu wanda yake musharaka da shi a cikin wannan. Wannan shi ne fa tauhidi, ba wani abu ba. Ka yarda Allah yake da wannan ƙarfin, yake da wannan cikar, yake da wannan kamalar. Duk wani ɗan adam bai cika wannan kamalar da Allah yake da ita ba. Shi yasa ai ya zama qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Duk wanda kuma ba haka yake ba, ba yanda za a iya kamo Allah. To shine tafsirin Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum. Ina fata an bayyana wannan. Alhayyu alqayyum. To shi sa ya ce wala illa bima sha'a, sai da abin da Allah ya dan so ya bayar na ilimi. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Kursiyin Allah, ko kar ka ce kujera Allah wacce yake zama, kar ka faɗa haka. To ita wannan kujera za mu zo mu bayani khassatan akanta, insha Allah akanta za mu bayani gobe. Iya wannan kujera, wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, Faɗinta da yalwarta ta mamaye sammai da ƙasai, ta fi su girma. To anan wa ya san girman sama? Babu. Ni da kai duk sai dai wani kaje yan scientist ma, yan geography, duk ƙarya suke yi. Su wannan Ferdinand ɗin, su John Dalton theory, duk ƙarya suke yi. Wannan ɗan wani sarari da ake shiga ɗin nan, na mana bayani ina jin a wani gaba ko a wannan karatun, duk shiriri ta ne, ba sama ba ne. Har yanzu ba wanda ya taɓa zuwa sama. A ɗan adam da Allah ya halitta, Annabi Muhammad ne ya taɓa zuwa sama. In na ce annabi da ya taɓa zuwa sama, ina nufin wanda yake da rai ya tashi ya tafi sama shi kaɗai ne. Amma Annabi Adam yana sama ta ɗaya, da ragowar annaba an kakkasa su a sammai daban-daban daban-daban. Kai ma in ka mutu ranka zai tafi sama. In kai ɗan aljanna ne ma, har can sama ta bakwai ma zai je.